Za ku iya haɗa mun zama da Ɗahiru Bauchi ko kuma duk wani ɗan iskan shehi da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya? A nemo min Ɗahiru Bauchi mana. A nemo Ɗahiru Bauchi mana ya zo in zauna da shi. Wannan tsohon najadu. Kai, kun tuna mun ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo, kamar yadda kuka ji, Baffa Hotoro a kwanakin nan ya yi zagi na tasha, ya ci mutuncin malaman ɗarika, musamman Ɗahiru Bauchi ko kuma Shehu Ɗahiru Bauchi. Lallai Baffa Hotoro ya yi masa zagin ƙare dangi. Wannan ya fusata wasu malaman ɗarika, suka nemi hukumar Hisba da jami'an tsaro na Kano da su kamo Baffa Hotoro a ladabtar da shi. Wannan abu da suka yi shine daidai, domin in aka duba an yi ta kama 'yan TikTok masu rawan banza da maganganun batsa, an kama irin su Audu Filin Mushe da dai wasu ma waɗanda ake ganin za su haifar da fitina, manhajinsu ba manhaji ne mai kyau ba. To lallai mu ma muna tare da wannan a kira da suka yi. A lallai ya kamata a zaunar da shi, a yi magana da shi, ko a ɗauki matakin da ya kamata wajen ganin cewa ya daina wannan abu da yake yi na cin mutuncin malaman sunna da malaman ɗarika. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Bari ku ji ɗaya daga cikin malaman ɗarikan yayin da ya yi wannan kira.
To, ya rage wa hukumar Hisba, Council of Ulama na jihar Kano, hukumar 'yan sanda da kuma hukumar DSS. Gashi dai abinda wannan mai suna Baffa Hotoro zagin ƙare dangi da yawa Maulan Mushak Ɗahiru Usman Bauchi, kuma a jihar Kano. Saboda haka mu babu abin da za mu ce sai dai me mu muna Allah wadai. Sannan kuma mun sanya ido ga hukumomi, musamman hukumar Hisba da Council of Ulama da kuma 'yan sanda da DSS, akan babu shakka a taka wannan mai suna malami biriki, ba don komai ba, ƙoƙarin haddasa fitina da yake so yi a jihar Kano. Saboda haka ya kamata hukuma, musamman ta Hisba, duk muna ganin ƙoƙarin da take yi musamman a kafafen wato ainihin sadarwa na TikTok da WhatsApp da sauran dai social media. Saboda haka muna nan mun sa ido mu gani shin wani irin mataki za ta ɗauka a kansa. In kuma haka za a sa wa irin wannan al'amari ido ba tare da ɗaukan mataki ba, to shi kenan. Mu da mun san babu abin da zai haifar sai ɗa wanda yake mara.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga zamiya bayan tabbatuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, wannan kuma ya zamo izina ga waɗanda suke tasowa. Lallai duk wanda bai zauna ya yi karatu cikin ladabi ba, to shi ma da yiwuwan in ya kai wani mataki ya isa wato matakin da Baffa Hotoro ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana malamanmu na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da malaman biɗa su gane abin da suke ba daidai ba ne, su kama tafarki na sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.